Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Kundin Marubuta wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Kai tsaye daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta daga nan gidan TV AMD TV Hausa. A satin da ya gabata mun tsaya a cikin shirin Kwari da Baka kashi na biyu. Yau kuma za mu ci gaba zuwa kashi na uku da yardar Allah. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba mu ikon kawo muku littafin nan a kan lokaci. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. La ziyara ta natsu ta dube shi ta ce,
To me yasa yanzu ba za ka yi ƙoƙarin sace sarƙar ba tun daga dama ta samu daga ni sai kai a cikin wannan tentin?
Amzad ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, duk wani yunkurin da zan yi yanzu ba zai kai ni ga nasara ba, domin babu yadda zan iya guduwa daga cikin wannan sansani, kuma taɓa jikinki ko lafiyarki ya fi komai haɗari a gare ni. Ni dai yanzu ina mai roƙonki da ki bani wannan sarƙar da hannunki domin na ceto rayuwar 'yar uwata. Na yi miki alƙawarin zan dawo miki da ita bayan an gama wannan gasar ado ta duniya. La ziyara ta yi murmushi sannan ta ce,
Ba zan iya baka wannan sarƙar ba don kawai ka ceto rayuwar 'yar uwarka, saboda ni ma yanzu na ji ina son na karɓi kambun gasar, to amma zan iya baka sarƙar ka tafi da ita don ceto rayuwar 'yar uwarka, kuma ka dawo mini da sarƙar bisa waɗansu sharuɗɗa. Sharuɗɗan sun dogara akan amsar tambayoyina da zan yi maka yanzu. Lalle ka faɗa mini iyakar gaskiya bisa amsar tambayoyina. Idan kuwa kai mini ƙarya, za ka iya rasa rayuwarka da ta 'yar uwarka. Tambaya ta farko ita ce, wace ce wannan abokiyar taka? Sannan kuma 'yar uwarka Hilaira shekarunta nawa ne? Sannan kuma ya kamanninta yake?
Lokacin da Amzad ya ji wannan tambayar sai hankalin shi ya dugun zama ainin, ya ji kamar ya ruga waje daga cikin tantin, amma sai ya dake kuma ya shiru tsawon 'yan daƙiƙu. La ziyara ta daka masa tsawa ya firgita har hantar cikinsa ta kaɗa. Fuskar ta a murtuke ta dube shi ta ce,
Zaka bani amsar tambayoyina ko kuwa sai ranka ya ɓaci? Ka tabbatar min da cewa gaskiya zaka gaya mini, domin idan kai mini ƙarya zaka gaya mini ƙarya, zaka fuskanci hukunci mai tsanani.
Lokacin da Amzad ya ji wannan batu sai ya gyara zamansa gami da gyara murya sannan ya ce, ba wata bace wannan abokiyar tafiyar tawa face Gimbiya Zarila, ya ga Sarki Humzak. Ita ce ta biyu a ƙwarewa a iya sata a birnin namu, kuma a rayuwarta babu abin da take so sama da neman suna. Burinta kawai ta shahara a duniya. An turo ta ne ta sa ido a kaina don kada na gudu da wannan sarƙar da na sato, saboda ita ce kaɗai za ta iya ja da ni a ɓangaren jarumtaka da tsafi. Ita kuwa ‘'yar uwata Hilera kamanninta ɗaya ne sak da naki, tamkar an tsaga kara, sai dai ta fi ki kyau, kuma shekarunta a halin yanzu sun kai 44. Da farkon yin arbata da ke sai da zuciyata ta buga da ƙarfi na firgita ainin, don a zatona aljanu ne suka sato ‘'yar uwata Hilera suka kawo ta garinku, amma ganin ta fi ki manyantaka ne ya tabbatar min da cewa ba ita bace.
Ko da Amdas ya zo na a zancensa sai ya ji Gimbiya Ziyara ta kamu da tsananin farin ciki gami da matuƙar mamaki.
Don haka sai ta dube shi cikin murmushi ta ce,
Tabbas buƙatar ka za ta iya biya idan tawa ta biya. Yanzu take zan baka wannan sarƙar ka tafi da ita, amma bisa alƙawarin cewa za ka ba da auren 'yar uwarka ga mahaifina Sarki Baskar.
Sa'ad da ɓarawo Humzag ya ji wannan batu sai mamaki ya turnike shi ya ce,
Ai ɗazu ba haka kika faɗa ba, cewa kika yi za ki bani aron sarƙar, in ya so bayan an yi gasar na sake sato ta na dawo miki da ita.
La ziyara ta sake yin murmushi ta ce,
Ai yanzu al'amarin sun sauya saboda 'yar uwarka ta fi sarƙar muhimmanci a wajena. Ina mai ja maka kunne da kada ka kuskura ka sanar da kowa duk abin da ya faru a tsakaninmu, hatta abokiyar tafiyarka Gimbiya Zalila kuwa. Wannan alkawari ne nake so ka ɗaukar mini yanzu. Idan ka karya alkawarin sai na kashe ka da hannuna. Maza ka ɗauki alkawarin.
Amzad ya ce, na rantse da darajar iyayena ba zan. Tarab sai la ziyara ta tari numfashinsa ta ce,
Dakata, ba ni da buƙatar ka rantse da darajar iyayenka, so nake ka rantse da abin da ya fi komai daraja a birninku na Madarul Sam.
Amdad sai risina cikin alamun rashin gaskiya ya ce, ranke daɗe, menene ya fi komai daraja a birninmu? La ziyara ta ce,
Sata. Maza ka rantse da girman sata cewar ba za ka faɗa wannan sirri namu ga kowa ba.
Cikin rawar muryar Amzad ya yi wannan rantsuwar. Gama jin rantsuwar ke da wuya sai Gimbiya Ziyara ta ciro wannan sarƙar mai daraja daga wuyanta ta miƙa wa Amzad ta ce,
Maza ka ɓoye ta a jikinka ka koma wajen Zalila ku tafi zuwa birninku.
Ba za mu sake saduwa ba sai a ranar da za a yi gasar ado a birninku, kuma kasancewar a ranar da aka gama gasar za ka bani 'yar uwarka Hilera domin ta auri mahaifina. Sa'ad da Laziyara ta zo nan a jawabinta, sai mamaki ya turnike Amzad ya ce, ranki ya daɗe, ta yaya zan iya baki auren 'yar uwata Hilera alhalin tana hannun tsaron sarki Humzak?
Laziyara ta kalkale da dariya ta ce, wannan kuma
matsalar ka ce ba tawa ba. Abin da nake da buƙata da kai kawai, idan na iso birnin naku za ka sanar da ni duk abin da nake so na sani, kuma ba zan sake neman ka a cikin duk abubuwan da nake son aikatawa ba don tsayar da rayuwarka daga fushin sarki Humzak. Maza ka fice daga cikin tantin nan kafin na sauya shawara.
Kafin Lazara ta gama rufe bakinta, tuni Amzad ya ɓoye sarƙar a cikin jikinsa, sannan ya juya da sauri ya fice daga cikin tantin. Fitarsa ke da wuya sai Lazara ta je ta buɗe wata akwatinta ta kayan ado, ta ɗauko wata sarƙar daban iri ɗaya sak, sannan ta ɗauki madubi ta kalli wuyanta, tana saka sarƙar tana murmushi mai nuna farin ciki bisa ɗora tubalin farko na gina rayuwarta. Al'amarin Barawo Amzad kuwa, lokacin da ya fito daga cikin tantin Gimbiya Ziyara, sai ya rinka sauri yana wucewa ta gaban tantunan dakarinta, a lokacin da zuciyarsa ta ci gaba da dukan uku uku, tamkar za ta tsaga ƙirjinsa ta faɗo ƙasa, domin gani yake yi kamar za a tare shi a ƙwata sarƙar kuma a kashe shi. Haka dai ya ci gaba da wucewa ta gaban dakarun tsaro har ya iso ƙarshen sansanin. Kwatsam sai ka cibis da Sadauki Imhal tsaye a gabansa, fuskarsa a multike babu annuri. Dan take Amda zai ji ya firgita ainin irin firgitar da bai taɓa jin ta ba a rayuwarsa. Ba zato ba tsammani sai ga Imhal ya yi masa ɗan guntun murmushi ya ce,
Saki jikinka da ranka, kana cikin amincin Gimbiya daga nan har ka fita daga cikin yankin ƙasar mu.
Yana gama faɗin hakan sai ya ratse ma Amdaz hanya ya wuce. Amdaz ya ci gaba da tafiya yana wajen Imhal har sai da ya nisa da sansanin ya daina hangensa, sannan hankalinsa ya kwanta. Zarila na zauna inda Amdaz ya barta har tsawon rabin sa'a guda, sai hankalinta ya fara dugunzuma, ta fara tunanin ba lafiya ba. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine an kama Amzad a ƙoƙarinsa na sato sarƙar Gimbiya Ziyara, wataƙila ma yanzu haka an kashe shi. Ta ayyana hakan ne ya sa ta ji tsananin tausayinsa ya kama ta gami da damuwa da fargafa. Ba tausayin komai ne ya kama Zalila ba face na 'yar uwar Amzad wato Hilera za ta kasance idan ta ji ɗan uwanta Amdaz ya mutu, alhalin bata da kowa a duniya face shi kaɗai. Damuwa da fargaba kuwa da ta kama ta akan rashin Amzad bisa shaƙuwar da suka yi da juna, saboda ita da shi sun shiga muggan haɗarurruka a rayuwarsu. A lokutan da suke zuwa sata a garuruwa da dama sun shiga samun muggan raunuka a jikinsu, su yi ta rashin lafiya a cikin dazuzzuka suna jinyar juna. A duk sa'ad da ɗayansu ya samu rauni ko ya kamu da cuta, to fa ɗayan ne zai yi jinyarsa har ya warke, sannan su ci gaba da tafiya. Akwai lokacin da suka shafa wata 3 cir a cikin wani daji, Amzad da jinyar Zalila sakamakon harbinta da aka yi da wata kibiya mai dafi. Da ƙyar Amdaz ya samo wasu ganyayyaki a daji ya haɗa mata magunguna ta sha ta rinka aman dafin da ke jikinta. Duk da haka sai da ta galabaita ainin kafin ta iya miƙewa ta ci gaba da tafiya. A wannan lokacin Zalila ba ta iya yin komai da kanta, sai dai Amzad ya yi mata tafiya ma kafin ta fara yi sai da ya rinka goya ta a bayansa. Babban abin da zai ba mutum mamaki shine da farko ba sa ga maciji da junansu. Da Zalila da Amzad ko kaɗan ba sa ga maciji, saboda adawar da ta shiga tsakaninsu bisa gasar sata da aka yi musu sau 10 ana yin gasar amma suna yin ragas, babu wanda ya karɓi kambun. Daga sannan sarki ya rinka tura su yin gagarumar sata tare, suna haɗa kansu ne kawai a lokacin da suka iso inda za su yi satar domin su samu nasara, amma a lokacin da suke kan hanyar tafiya ko dawowa ba ruwan wani da wani, kuma duk bala'in da ɗayansu zai shiga to fa ɗayan ba zai taimaka masa ba, ko da zai ga cewa muraran mutuwa a kansa. Idan ka ji ana gaƙi gudu to sa gudu ne bai zo ba. Bisa dole Amdaz da Zalila suka daina wannan gaba a lokacin da aka harbe ta da kibiya mai dafi a cikin wani mugun daji mai haɗarin gaske. Shi Amzad bai san dajin ba, bai ma san hanyar da za su bi su koma gida ba. Ita kuma Zalila ta san duk inda masifin dajin suke, kuma ta san yadda za su ratse musu har su koma ƙasar su. Don haka bisa dole Amzad ya tsere da rayuwarta don kuɓutar da tasa rayuwar. Lokacin da Amzad ya tsere da rayuwar Zalila, ya yi ta jinyar ta a daji yana ta wahala da ita har ta samu lafiya. Sai shaƙuwa da sabo ta samu a tsakaninsu har ta kai ga cewa sun sake sabo da juna, sun daina gaba. Lokacin shi ma Amzad ya shiga irin wannan hali da Zalila ta shiga na rashin lafiya, tamkar zai rasa ransa. Sai hankalin Zalila ya dugunzuma ainin, ita ma ta yi ta jinyarsa tana yi masa magani, bata samu natsuwa da kwanciyar hankali ba har sai da ta ga cewa ya warke. Daga wannan lokacin suka fara soyayyar munafurci, domin a zuci suke soyayyar ba a zahiri ba, don kowannensu ya kasa furtawa. Zalila ta fara kai kawo inda take tsaye tana ta sake-sake a cikin zuciyarta. Da farko sai ta ce,
kawai na yi kundin bala na bi Amzad zuwa inda Gimbiya Ziyara ta yada sansani domin na ga halin da yake ciki.
Idan akwai halin da za ta taimake shi ta taimaka. Wata zuciyar kuma sai ta ce da ita ta ɗan ƙara sauraro tukunna. Kwatsam sai ta hango Amzad ya taho gare ta da sauri, fuskarsa cike da annuri. Cikin farin ciki ta rugo gare shi tana mai cewa,
Ya ake ciki?
Maimakon Amzad ya bata amsa, sai ya rugo ya nufi inda suka ɓuya suka ɓoye dawakansu. Bata jira komai ba sai ita ma ta bi shi da gudu, sai da ta isa inda dawakansu suke suka kwance suka haye suka zabure su da gudu zuwa cikin daji. Nan fa suka yi ta gudu ba sassauci. Suna cikin gudu ne Amzad ya ga komai na tsafinsa ya dawo jikinsa. Nan take farin ciki ya kama shi, dama shi ne akan gaba, Zalina biye da shi. Don haka sai ya jalin zamun dokin sai ya tsaya cak. A lokacin da dokin ya ji haniniya, yana mai ɗaga kafafunsa na gaba sama ya dire su a ƙasa cikin tirjiya gami da tashin ƙura. Ko da ganin haka sai ita ma Zalila ta ja nata linzamin dokin ta tsaya. A nan suka yada zango don hutawa saboda magariba ta kunno kai, kuma gashi lokaci ne na hunturin sanyi. Amdaz ya ciro wani gatari daga cikin jakar guzurinsa ya je saro itatuwa suka kunna wuta don jin ɗumi, sannan suka ɗauko abincin guzurinsa suka kama ci. Tsawon 'yan daƙiƙu suna cin abincin, ɗayansu bai ce ufan ba. Sannan Zalila ta dube shi a cikin nutsuwa ta ce,
Ne fa baka bani labari ba, wai shin menene ya fara tsakaninka da Gimbiya Ziyara? Ka samu nasarar sato wannan sarƙar ko a'a?
Har Amdaz ya buɗe baki da nufin ya bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya Ziyara, sai ya tuno da alƙawarin da ya ɗauka cewar ba zai gaya wa kowa ba. Don haka sai ya dubi Zalila cikin murmushi ya ce,
Ai inda kin san irin gagarumar jarumtaka da na yi wajen sato sarƙar nan,
da muna koma gida zaki ɗauki kambun gasar mu ki ɗaura mini shi a hannunki. Zalila ta ce,
Ni dai ka bani labarin kawai, ta yaya ka iya sato sarƙar a halin tana kan wuyan Gimbiya? Kai ni fa har yanzu ban yarda ka sato sarƙar ba, tunda ban ga zahiri ba.
Amdaz zai murmushi sannan ya zura hannu cikin aljihunsa ya fiddo sarƙar. Ko da Zalila ta yi arba da sarƙar sai ta kamu da tsananin farin ciki. Bata san sa'a da ta daka tsalle ta faɗa kan Amzad ba, tana mai rungume shi. Ai kuwa sai suka faɗa ƙasa suka rinka murgin murgin, sakamakon inda suka faɗa ɗin kwari ne mai gangare. Ba su ankara ba sai ji suka yi sun faɗa cikin wata ƙorama. A jiƙe sharkaf suka taso saman ruwa. Kawai sai suka ƙura juna ido tamkar magana ɗisun, zuciyoyinsu suka rinka janyo jikinsu suna kusantar juna har ya zama na cewa sun zo dab da juna yadda za su iya jin numfashinsu. Sauran kirsu sun ɓaci juna sai wani tsuntsu ya yi kuka a can gefen ruwa. Kukan tsuntsun ya sa suka dawo cikin hayyacinsu kuma duk suka kamu da kunyar juna. Hakan ne ya tabbatar musu da cewa sun kamu da son juna. Cikin sanyin jiki suka fito daga cikin ƙorama suka koma can inda suka kunna wutarsu suka zauna jin ɗumi. Sai da suka shafa daƙiƙa 50 ɗayansu bai dace da kowa komai ba. Sannan Zalila ta miƙa masa hannunta ta ce,
Ba ni sarƙar nan na gani.
Amma sai ya noke ya kuma dube ta cikin alamun rashin yadda ya ce, saboda mai zan danƙa miki wannan sarƙar, alhali ita ce fansar ran 'yar uwata Zalila?
Ta yi murmushi ta ce, ai yanzu babu sauran rashin yarda tsakanina da kai, tunda har yanzu mun tsirar da rayuwar juna. Ko da ka manta cewa mahaifina ya haɗa kai da ni ne a cikin wannan tafiyar ne domin na sa ido a kanka, kuma na tabbatar da cewa wannan sarƙa ta isa hannunsa. Amzad ya ce, menene tabbacin cewar shi kansa mahaifin naki ba za ki ci amanarsa ba, tunda ba shi ne mahaifinki na jini ba, ke dan uwansa ce marigayi sarkin yaƙi Markas? Zalila ta yi murmushi ta ce, akan wani dalili zan ci amanar sarki akan wannan sarƙar kawai, alhali ina da ikon satar duk dukiyarsa wacce ta ninka wannan sarƙar sau 1000 a daraja?
Amzad ya ce, yanzu me za ki yi da wannan sarƙar idan na baki ita? Zalila ta ce,
Kawai so nake na ɗaura ta akan wuyana domin na kalla, ka faɗa mini na ji idan ta yi min kyau.
Nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba inda za ku ji mu ci gaba da littafin birnin. A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba ya sake sada mu da ku cikin alkhairi a tashar tamu ta AMD TV Hausa, inda za ku ji mu da ci gaban shirin Kwari da Baka wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake muku sallamar alkhairi. Allah Ubangiji ya sake sada mu da ku a lokaci na gaba. Amin. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode AMD TV Hausa ta kuci.